جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kiran da zan yi zuwa ga iyayen yara shine cewa mu sani ranar Idi rana ce mai mahimmanci a cikin addinin Musulunci. Rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore wa bayi, ya samar da ita ga bayi dan a ci, a sha, kuma a ambaci Allah Maɗaukakin Sarki. Ba rana bace ta saban Allah Maɗaukakin Sarki, ba dama bace ta mutum da zai abin da ya ga dama. Wasu cikin iyaye suna yin sakaci, suna barin 'ya'yansu mata su shigar da suke so, su fitar da tsiraicinsu, abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, kuma su shiga duk inda suke so, su yi cakuɗan ɗeniya tsakanin maza da mata, su yi ma'ana abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Ko wasu samari sukan mai da ranar sallah rana ce ta cashewa da holewa, yadda za a sha abin da ake so, a yi abin da ake so. Duk wannan abubuwa ne da suke haramun ne, kamar yadda muka riga muka sani. Kuma babu ko shakka alƙalami yana gudana a ranar Idi. Kuma duk uban da ya bar 'yarsa ko ɗansa ya abin da ya ga dama a cikin wannan biki na Idi, a cikin wannan rana ta Idi, hakika ya saba Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, inda manzon Allah yake cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku za a tambaye ku kan abin da aka ba ku kiwo. Da haka ke uwa da kai uba, za a tambaye ku dangane da 'yarku da kuka bata ta mummunar shiga, ta fita da sunan sallah, da sunan Idi, ko ta je gurin da bai dace ba, ko ta yi abin da bai dace ba. Babu ko shakka kuna da laifi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ina kira zuwa ga iyaye da yayyai da duk wani wanda yake da ikon faɗa a ji, mu tsaya tsayin daka wajen ganin mun hana saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan kwanaki na Idi. Kwanaki ne da za mu gode wa Allah bisa damar da ya ba mu kai wannan azumi, bisa lafiya da ya ba mu, bisa iko da ya ba mu, har ya raya muka kai wannan lokaci. Mutane nawa ne ba su rayu ba zuwa ga wannan wata? Mutane nawa ne sun rayu a cikin watan amma ba su da lafiya? Mutane nawa ne ba su da abin da za su ci ko su sha? Amma mu Allah ya hore mana, ya ba mu abinci, ya ba mu abin da za mu sha, ya ba mu lafiya, mun yi wannan azumi lafiya. To mu gode wa Allah, kada mu sakaci mu bar 'ya'yanmu su shiga guraren da Allah ya haramta. Idan muka yi wannan, babu shakka ba mu gode wa Allah ni'imar da ya mana ba, kuma mun saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya dace da mu, ya sanya mu bikin wannan sallah lafiya wa biya.
الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير.
محمد